Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana littafi mai suna Son Zuciya Ɓacinta. Littafin shahararriyar marubuciyar nan, wato Siddiƙa Habib Abba. Allah muna roƙonka, inda muka saka wannan littafi ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin, inda ya ce masa, "Ina jinka." Sadiq dai ɗanmu ya yarda ya amince zai auri Aisha Humaira. Alhaji Muhammad yana jin haka, cikin ƙanƙanin lokaci yanayin fuskarsa ya canja ya zuwa farin ciki ƙarara. Daga bisani ne Alhaji Muhammad ɗin ya dubi Ankul Marwan tare da faɗin, "Da gaske?" Ankul Marwan ya ɗaga masa kai tare da faɗin, "Ƙwarai kuwa, ya amince yaya." A daidai wannan lokaci shi kuma Sadiq ya fito daga cikin gida, inda ya tunkaro harabar gidan. Yana fitowa ya hango su, ya yi saurin ƙarasowa gurin da suke. Sadiq na zuwa ya rungume abban nasa tare da faɗin, "Abbana, ba ni da tamkarka a duniya. Na amince da zaɓinka, zan auri Aisha Humaira." Nan da nan farin ciki ya ƙara lulluɓe Alhaji Muhammad, inda ya ci gaba da shafa kan Sadiq yana faɗin, "Na gode abbana." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Alhaji Muhammad ya ci gaba da shafa kan Sadiq tare da yi masa godiya yana faɗin, "Allah yi maka albarka." Uncle Marwan ya kalli Alhaji Muhammad ya ce masa, "To yanzu yaya, menene abin yi na gaba?" Alhaji Muhammad ya ya kalle shi tare da bashi amsa, inda ya ce masa yanzu abin da ya rage kawai Sadiq ya sanya rana ya je gurin yarinya su fara tattaunawa. Dubansa Sadiq ya yi a tsanake tare da faɗin, "Babu damuwa abbana, amma yanzu tunda ka huce, ina so ka yi haƙuri da fita wannan unguwar, ka zo mu koma ciki mu ci gaba da tattaunawa. Gwara mu koma ciki mu tattauna akan maganar." Sadiq yana faɗin haka dukkaninsu suka ƙyalƙyale da dariya. Alhaji Muhammad ya ce masa, "To shikenan, babu damuwa, mu tafi ko?" Dukkaninsu suka rankaya suka koma cikin falo. A ɓangaren gidan Alhaji Kabiru kuwa, tuni Alhaji Kabiru ya sanar da ‘yarsa Aisha Humaira duk halin da ake ciki. A zuciyarta tana ta murna da zumuɗi game da wannan magana, amma ta ƙi ta nuna a fili saboda tsananin tsabar masifar girman kan da yake damunta. Amma tunda aka faɗa mata, Allah Allah take yi Sadiq ya zo ta gan shi saboda tsabar tsananin zumuɗin da take. Aisha Humaira har sai da ta karya billanta ta tambayi mahaifin nata, shin bikin nasu zai kai tsawon wani lokaci? Mahaifinta bai gaya mata asalin adadin lokacin da suke tunanin sakawa ba, amma dai ya tabbatar mata cewa wannan biki ba zai ɗauki wani tsawon lokaci ba. Aisha Humaira yarinya ce mara ji sosai, ba ta da tarbiyya. Mahaifinta ya saka mata ido kasancewarta marainiya. Wannan dalili ne ya sanya mahaifinta yake tsananin ƙaunarta kuma ya sa ido a dukkanin al'amuranta. Domin kuwa Aisha Humaira tun tana 'yar shekara 3 mahaifiyarta ta rasu. Wannan dalili ne ya sanya Alhaji Kabiru yake matuƙar ƙaunar wannan yarinya. Wannan dalili ne ya sanya Alhaji Kabiru yake matuƙar kula da ita da dukkanin al'amuranta. Alhaji Kabiru yana masifar tausayin Aisha Humaira, yana matsanancin tausaya mata. Wannan dalili ne sa har yi wa kansa alkawarin cewa ba zai sake yin aure ba har sai lokacin da ya aurar da Aisha Humaira. Ba don komai ba sai don baya so ya auri matar da za ta zo ta riƙa gallazawa Aisha Humaira. Alhaji Kabiru ya yi alkawari da ya auri matar da za ta zo ta riƙa gallazawa 'yar tasa, gwara ya haƙura da aure ya jira har lokacin da ya aurar da ita. Alhaji Kabiru ya ɗauko wata tsohuwa ne daga cikin danginsu wadda take ƙanwace a gurin mahaifinsa. Wannan mata ita ce take zaune da Aisha Humaira a cikin gidan Alhaji Kabiru. Baya ga wannan tsohuwa da take gidan Alhaji Kabiru, sai kuma masu yi masu aikace-aikace. Wannan dalili ne sanya Aisha Humaira take ta cin karanta babu babbaka, domin kuwa babu mai kwabarta, babu mai tsawatar mata. Babu kuma wanda ya isa ya taka mata birki akan duk abin da ta niyya. Wannan shine ɗabi'ar Aisha Humaira. A can kuwa ɓangaren Zainaba, wani malamin Islamiyyarsu ne da ya fuskanci halin da Zainaba take ciki na damuwa, ya kirawo ta ya yi mata nasiha. Sannan malamin nasu ya daɗa da cewa ya yi bincike da nazari akan halin da take ciki tare da ita da matar mahaifin nata.
Malamin nasu ya tabbatar mata da cewa haƙiƙa Uwani ta asirce mahaifin nasu ne tare da shi da sauran 'yan uwansu. Wannan dalili ne sanya kowa yake tsoronta, shi yasa idan Uwani ta ajiye kara babu wanda ya isa ya ƙetara. Aikin asiri ne. Bayan ya gama gaya mata ne mamaki ya lulluɓe Zainaba. Zainaba ta dube shi tare da faɗin, "Malam Nura, yanzu menene abin yi?" Malam Nura ya bawa Zainaba ingantattun addu'o'in sihiri wanda suka zo daga bakin fiyayyen halitta, irin su Falaki da Nasi da Ƙulhuwallahu. Sannan kuma ya gargaɗi Zainaba da cewa kar ta sake ta fasa yi. Kullum ta ringa karanta waɗannan addu'o'i babu ƙaƙƙautawa. Malam Nura ya gargaɗi Zainaba akan cewa kullum ta riƙa karanta waɗannan addu'o'i har Allah ya karya alƙadarin Uwani. Shi ma Malam Nura ya yi mata alƙawarin zai ci gaba da taimaka mata da addu'o'i har Allah ya maganin Uwani. Kasancewar yana matuƙar tausayawa Zainaba ganin halin da take ciki. Zainaba ta karɓi addu'o'in hannu biyu, sannan ta yi masa addu'a kafin ta kama hanya ta tafi. Zainaba na zuwa gida ta duƙufa da addu'o'i babu dare babu rana. Haka ta duƙufa da yin wannan addu'o'i da Malam Nura ya bata. Haka Zainaba ta ɗauki wannan addu'o'i ta ci gaba da yi kullum, tana roƙon Allah Ubangiji ya karya alƙadarin Uwani, ya sa ta daina gallaza musu wannan azaba da take yi masu. A can kuwa ɓangaren Sadiq yana ta faman yaƙi da zuciyarsa, ya rasa ta ina ma zai fara san Aisha Humaira. Gashi kuma abbansa ya yi masa umarni da ya fara zuwa gurin ta zance. Wannan al'amari ba ƙaramin jefa Sadiq ya yi a cikin matsananciyar damuwa ba. Ita kuwa Hajiya Zara tuntuni ta fahimci cewa akwai matuƙar damuwa a game da wannan al'amari. Ta fuskanci cewa ɗan nata yana cikin matsananciyar damuwa. Wannan dalili ne sanya Hajiya Zara ta kira ɗan nata Sadiq ba tare da kowa ya sani ba, inda ta yi masa nasiha ta gaya masa maganganu masu ratsa jiki. Da haka dai har Hajiya Zara ta yi nasarar shawo kan Sadiq, inda ta sanya Sadiq ya saki zuciyarsa. Bayan Hajiya Zara ta kammala bawa Sadiq waɗannan shawarwari tare da yi masa nasihohi ne, sai ta gaya masa cewa mahaifinsa ya ce ya fara zuwa gurin Aisha Humaira zance. Sadiq ya amsa mata ba tare da son ran shi ba. Duk da wannan alkawari da Sadiq ya na auren Aisha Humaira, hakan bai sanya Sadiq ya daina kiran wayar Zainaba ba. Kullum Sadiq sai ya gwada kiran wannan lamba ko zai same ta a kunne. Wannan al'amari da Sadiq yake ya zama masa ƙa'ida, kullum sai ya kira wayar Zainaba sau ba adadi. Shi kuwa abban Sadiq suna ta famar shawarwari akan maganar bikin Sadiq, domin kuwa sun ce ba daɗewa za a yi ba. Haka ne ta sa Uncle Marwan ya ƙi komawa Kano, domin kuwa ya yi alkawarin ba zai koma gida ba har sai ya kai kuɗin auren Sadiq. Anta Halima ce kawai ta koma gida sakamakon sun baro gidan babu kowa. A kwana a tashi har ranar zuwa zancen Sadiq gidan su Aisha Humaira ta yi, domin kuwa mahaifinsa ya buɗe masa wuta akan lallai sai ya je, wanda daga baya Sadiq ɗin ne ya yi ta wasa da ranar zuwa zancen nasa. Tun da Sadiq yana yi masa ƙarya akan cewa ba shi da lafiya, amma yau dai ta kai ta kawo har Sadiq ya haƙura ya amsa cewa zai je gidan a yau. Tun daga safiyar ranar ne mahaifiyar Sadiq ta fara yi masa tuni tun da sassafe akan maganar zuwa gidan sa Aisha Humaira. Domin kuwa ta fahimci cewa kamar ɗan nata baya buƙatar zuwa gidan sa Aisha Humaira.
Sallama nake yi, sallamar so irin ta ƙauna gare ki ya abar so.
A yanzu za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store domin sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga masu buƙatar sauke wannan manhajar tamu, sai su gangara a ƙarƙashin bidiyonmu su duba a comment na farko ko kuma su duba a ƙarƙashin description, za mu saka muku link domin sauke wannan manhaja tamu. Muna miƙa godiya ga ma'abota wannan tasha tamu da comment da liking da kuke mana. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Inda rai shi ba zai gushe ba. Sallama nake yi, sallamar so irin ta ƙauna gare ki ya abar so.